Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam, annabin ni'ima, annabin albarka, annabin daraja, annabi maɗaukaki, ɗan fada Allahu, annabin ni'ima, wanda Allah ya tattara shi gaba ɗaya ce shine rahamarsa a fadarsa, wanda duk bai zo da shi gun Allah ba, to ba Allah ba shi ba shi ba Allahu, ba shi ba aljanna, ba aljanna ba shi, ba shi ba samun nutsuwa a ran alkiyama har abadan abada. Sai an riƙo ƙafa, an yi tawassali, an yi kamun hannu da jikin Annabi Muhammad, sannan Allah zai karɓe ka. An gane? To ƴan uwa, wannan ƙasar Albidaya wan Nihaya na awa 500, kullum ina faɗa, ba dan an yi ba ne dan a faɗa, a'a, godiya Allah ce. Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum, in ne muku kyauta kuka gode, Allah ce sai in ƙara muku. Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai mutunci ɗan masu mutunci, mai arziki ɗan masu arziki, alaihi salatu wassalam. Ba ma gode wa Allah ba? Ya ce shi ne annabinmu, mu ne al'ummarsa. Saboda Annabi, Allah ya mana alfarma daga cikin alfarma Annabi, ya ba mu daraja daga cikin darajar Annabi, ya ba mu haske daga hasken Annabi, ya ba mu girma daga cikin girman Annabi, ya ba mu yarda daga cikin yardar Annabi, ya ba mu ibada wacce ba a bai kowa ba saboda ibadar yarda da manzon Allah. Ba za mu gode wa Allah ba? Kuma Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika hadis. Ba laifi ya annabin rahama, ka zantar da ni'imar da muka yi maka. Na sha gaya muku, Allah bai wani a wajensa irin Annabi ba, bai kama da shi ba, bai daidai da shi ba, shi kadai Allah ya tsara. La ilaha illallah. A ce dai halitta kaf, annabawa, manzanni, mala'iku, manzannin mala'iku. In ka ji na faɗi wannan, to an je ƙarshen matsayi ne a gurin Allah. Mu duk tarkace ne. To duk wani abu da zaka ji an faɗa, Allah bai irin Annabi Muhammad ba. Shi sa ice duk inda aka faɗe ni sai an faɗe ka, duk inda na ce a bi ni zan ce a bi ka. In ibada ce na ce da ni za a ibada, kai ma da kai za a ibada. Yaya? Ai ba ji daɗi. To ƴan uwa, kamar inda aka sani, muna magana akan salati. Allah ya ce da Annabi fa iza faragata wa ila rabbika, haka Allah ya ce. To a cikin wannan zama da ake yi, zaman bayuwa sai ka san abu guda uku. Dama na faɗi na sujada ko? Yawwa. To wannan zama in ka yi, za ka ƙulle wannan ɗaya, biyu, uku ‘yan yatsunka. Sai wannan ibhamin sai ka ɗora shi akan wannan wasu ɗa. Haka ake. Wannan farin sai ka seta shi haka, farin hannunka nan, ka seta shi. Haka ake. In ka tsaye da shi cak, Annabi ya ce ka nuna Allah ɗaya ne. In kai haka, malaman fikihu gaba ɗaya suka ce ka mai da shi bulala ta zana shaidan. Haka suka ce ai. Mai Izziya, mai risala, mai askar, duk haka suka ce. An gane ai, a babun tahiya. Saboda haka an gane ai. To Allah subhanahu wataala ya kaddara ai manzon Allah salati. Salatin nan da ya kaddara ai masa, Allah da yake gwani ne, masani, ya iya, mai iyawa ne. Sai ya ce shi da mala'ikunsa. Ka ji karatun nan. Allah baya ibada, ko yana yi? Baya aiki, ko yana yi? Ba a sa shi, ko ana sa shi? Ba a hana shi, ko ana shi? Komai yayi daidai ne. Kuma shi ike zaɓar bawa, ice ba kamar ka a gona. Sai i zaɓo Annabi Muhammad. Sai ce ba kamar ka a gona, kai kowa zai mun aiki, kowa zai mun ibada, kowa zan sa shi abu, amma kai zan maka aiki. Ba aiki ba ne? Ice kuma zan ma abu guda bakwai, na sha gaya muku, ba mu zo kan abun ba ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai wa manzan Allah salati, ya ce masu imani su salati. To masu imanin nan kakka ɗauka kai ne mutum kawai. Duk abin da Allah ya ƙirƙira jami'in abu ma daskararre ya ne wa manzan Allah salati. Mala'iku abin da ya kama samai haffa da Allah duk su ne masa salati. Hatta al'arshin Allah ta ne manzan Allah salati. To wanda yake da wannan matsayin abun Allah, a ce duk bayin Allah kaf Allah ya ce su wannan salatin, kuma salatin ma ya ce ku sa ni ni in masa.
Na'am.
Ka ji karatun nan. Ai kaga an gama. Duk mai neman albarka gunwa za shi, mai neman daraja gunwa za shi, mai neman aminci gunwa za shi, mai neman ni'ima gunwa za shi, mai neman rahama gunwa za shi, mai neman Allah gunwa za shi, mai neman aljanna gunwa za shi. Allah ma kana nema ta bugun annabi. Ba shi zo da shi ba, ba shi ya san shi ba, kai mai ka sani? Ba ka san komai ba.
Allah ƙara lafiya.
To yasa wajibi ne musulmi mu tsaya mu nutsu. Salatin nan, wata rana Jibrilu ya zo gun manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce Allahumma salla ala nuril haqi nuril mubinu.
Amin.
An gane? Allahumma salla ala nuril haqi kuma nuril mubinu sirrin zati huwa hu hu huwa zati.
La ilaha illallah.
Sayyidina Umar bin Khattab.
Alayhi salam.
Kaga wannan salatin da yayi, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Allah ya sanar da Umar ilimin ludanni na salati. Ya ce masa nurin zati. Ya ce huwa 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 zati.
La ilaha illallah.
Ya ce salatin da ake wa annabi ba a iya ruhinsa ya tsaya ba. A'a, shi Allah yana yi da sirrin zati ina kuma sirrin zatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji wanda sai na Umar ya faɗa. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaya ma ya sanar da Umar sirrin salati. Shi ya sanar ilimin ludanni kenan.
La ilaha illallah.
Duk duniya ba bakin annabi ya ci ba. Shi sa ka ji na cewa mutum yana cewa wai sai salati kaza, bai san karatu. Ai shi annabi girman da Allah ya bashi ya fi ƙarfin abin da kake tunanin ƙwaƙwalwarka ta auna mashi. Ya fice nan. To ka ji ba? Allah ya ce wannan salati da Umar yayi, duk wanne ya shi zai samu abu tara. To tsaya ka ci.
Na ji aka bincike.
Ba dole salatin annabi mu rinka riƙe shi ba.
Dole. Dole.
A gani in ba mu riƙe salati me za mu riƙe?
Ba komai.
Ya ce Jibril yake gaya annabi. Ya ce annabi ce Umar, Umar zo. Wannan salatin da ka yi, Allah ce ilimin ludanni ne. Shi ike sanar da bawa abin da ike so sanar da shi.
La ilaha illallah.
To ka ji dalili. Yace ya Rasulullah wani abu ne, ya ce wannan salatin da kai, Allah ya turo Jibril gashi. Ka ji maganan nan. Sai shi kuma annabi ce to duk wanne ya wannan salati zai samu abu tara. Yace na farko Allah zai rinka kallonsa da rahama.
La ilaha illallah. Daya.
Ka ji ɗaya kenan. Allah ya kalle ka da rahama yaya.
Kuma.
Na biyu Allah ya ce mala'iku ku rubuta masa imani da shi zai mutu.
La ilaha illallah.
Ku rubuta masa za mu tashe shi da imani.
Uku.
Dan wa aka baka wannan? Dan manzon Allah aka baka. Allah ce za mu ɗauke masa talaucin duniya.
La ilaha illallah.
Za mu ɗauke masa talaucin lahira.
Biyar.
Biyar, kana jin wannan? Allah ce kuma za mu sa masa ƙaunar annabinmu. Kuma mu sa masa ƙaunar mu. Shi Allah ya ce mu sa masa ƙaunar mu.
La ilaha illallah. Bakwai.
Ba bakwai ba? Sannan ice za mu rinka haskaka masa yanda zai tadda annabi Muhammad a ran alkiyama. Ma'ana za mu tashe shi a tare da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan a ƙarshe zai kafaɗa da kafaɗa da annabi Muhammadu da Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali a wajen hawa siraɗi kan shiga aljanna.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Abu tara! Ka da wannan karatu ya fice ka.
Ina.
In badda annabi ka taɓa ganin wannan Allah ce zai wannan tagomashi.
Ina.
Ya ce za mu sa ma san mu. Wa za waye kai?
Gaskiya ne.
Ibada kake tunanin za ka yi ta ɗauro kananta ma bari ce.
Allah ya kara lafiya.
Allah baka san kayi ba.
Gaskiya ne.
To ka ji ba? To ka san komai su malamai sukan ma iyaka. Ya Rasulallah nawa za a ce yanda za ka iya? An gane?
To ana tafi in bi ka, tafi in bi ka, sai tawo kan malamai. Shak Imamu na Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu ya ce tunda Allah ya faɗi wannan, to ai masa mu kuma bayin Allah, Allah yana haskaka mana wani abu. Ai idan Allah ya faɗi, ai akwai abin da annabi ya ba al'umma su za su yi. Kaga wani abun Allah ya yi, wani ya bawa annabi, annabi wani ya yi ya bawa sahabbai. Shi sa idan ka fito ka ce dole sai kaza, to a babin karatu sai a ce koma can.
Gaskiya ne.
Ba ka ciki. To ai zan gaya ma maganganun da Abubakar ya, Umar ya, Uthman ya, Ali wanda bai ji agun annabi ba. Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To ga sunan maratata. To in ka ce kuma ai baka yarda da su ba, to kuma ka ce baka yarda da annabi ba.
Gaskiya ne.
A to annabi ne ya faɗa. Ice ku riƙe abu uku bayana zuwa huɗu ba za ku bata ba. Ice da farko ku riƙe Alƙur'ani, ku riƙe khulafa'ur rashidina, ku riƙe Ahlul Baiti.
Na'am.
An gane? A wata ruwa ice ku riƙe waɗanda suka riƙe waɗannan ba za ku bata ba.
La ilaha illallah.
Kaga magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
In ka riƙe waɗannan ba ɓata, in ka saki waɗannan kishiyar magana ka ɓata.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne? To shine suka yi masa a fadarsa, sai ce to wannan salati mun same shi ta hanya mai kyau, ta hanya ingantacciya daga bakin sahabin annabi gwarzo, wannan in yi magana Allah ma ina goya da bayanta, Umar bin Khattabi.
Radiyallahu anhu.
Sai ce to mi ma iyaka wannan i karanta wannan hadisi na ma'aiki na Umar, ice i karanta shi 111,111 ya shiga waccan magana ta Umar. Kawai i saurari tashin alkiyama.
La ilaha illallah.
Kaga ƴan uwa, kana da mata, kana da 'ya'ya, kana da iyaye, ku zo mu haɗu mu rinƙa yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba wahala ne da shi ba. Bai kai rabin salatul fati ba, bai kai rabin salatul Ibrahimiyya ba, bai kai rabin salatul sabiki ba, bai kai rabin salatin nari ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne? Bai kai rabin salatin wannan ba, salatin tunan jina bai kai ba, bai kai rabin jauhara ba, duk bai kai wa'annan ba. Kaga shi musulmi kullum kuma a wannan lokacin da ake fusge ma imani, ana so a raba ka da manzo Allah, to kai kuma dage akan san annabi.
Gaskiya ne.
An gane? To alhamdulillah.
Mun gode.
Sidi Abdul Qadiri radiyallahu ta'ala anhu, Ibn Musan Joni ko Ibn Musan Junki, dan gidan Sayyida Ummul Khairi, dan gidan Husaini, Husaini dan Fadima, Fadima yar manzon Allah.
Radiyallahu anhu. Amin. Allah ya ka bincike. Ga karatu ga hujja. La ilaha illallah. Na'am.
Eh, shi da ya tashi sai ce ya kamata a karanta shi
La ilaha illallah.
300,330,333.
La ilaha illallah.
Ya ce idan kai wannan kaf dangin gaba ɗan wuta.
La ilaha illallah.
Dama farkon wannan Allah zai yanta kai ne. Sai Sidi Abdulkadir ya farki, kwanciya yi, sai ya farki an tashi alkiyama, ana gwagwarmaya, ana gumurzu. Sai ya ga wasu mutane an kasu a wata irin, wato wata irin lema, irin katuwan nan kamar jirgi.
Na'am.
Shu jub jub jub.
La ilaha illallah.
Ta sauka kawai sai ga mutane suna fitowa farare kyawawa. Suna gama fitowa sai ga annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Can sai ga Fatimatu Zahra, sai ga Hassan, ga Husaini, a'a sai ga Umar, Ruqayya, Zainab, sai ga Muhsinu, ƴaƴan Fatima zalla.
Alaihi
Kawai sai annabi ce kai ina Abdulkadir? Yace gani ya Rasulullah. Baka shiga nan ba? Yace na shiga. Sai ya shiga.
Kare lafiya.
Jikan manzo Allah ne. Sai ce ya Rasulullahi, wa'annan ban san su ba, wa'ancan da suka yi ta fitowa. Sai ce wa'annan suka yi salatin Umar ne, shine muka ɗauko su a wannan makasina. Yace gaskiya ne ya Rasulullah, wannan abun da ka faɗa haka yake, abun da ka faɗa ɗin nan haka yake. Idan mutum ya yi salatin 333,033,333, duk danginsa ba ɗan wuta.
La ilaha illallah.
Yaya ba za a yi ba? Ka tara matanka da 'ya'yanka ka ce ku zo mu ta yi.
Gaskiya ne.
Ka ɗebo wasu mutane ka ce ku zo da Allah ku za ku yi mu wani aiki amana salati na annabi. Ce Allah za a yi mu wannan salati, zan ba da hadiya kowa da kowa.
Duk dangina daga kaina, uwata, ubana, matana, ƴaƴana, jikokina, kakannin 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 kakannina su shiga cikin alfarmar salatin Annabi Muhammad.
Allah ƙara lafiya.
Ka dace ko baka dace ba? To Annabi shi kadai Allah ya wannan ta goma shi. Sidi Abdulkadir sai ya farka. Kawai sai ya rubuta shi. An gane? Shikenan sai aka fara bazama shi. Duk wanda ya karanta wannan salatin ma wali wali ke zama. Wali wali. Ka san wali wali?
Allah ƙara lafiya.
Wanda za a tace shi a tsarkake shi dai shi gashi ba ruwan zara sabon Allah. Eh, wannan rayuwar ta ishe shi. To dan Allah dan Annabi ba za a yi shi ba?
Dole.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Ahmad Tijjani Ibn Muhammad Ibn Mukhtar jikan Hassan, Hassan ɗan Fadima, Fadima ƴar manzon Allah.
Radiyallahu anhu. Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Ya haɗu da wannan salatin. An gane ko? Da ya ɗau salatin ya karanta, ya karanta, ya karanta, sai mafarki da Annabi Muhammad. Shi fa shi Ahmad Tijjani.
Radiyallahu anhu.
Annabi zo ce, Ahmad, ya ce na'am. Ka samu salatin ne? Ya ce na samu. Ya ce to ka riƙe shi. Mu aka yi wa Allah kuma ya karɓa. Mu ma mun karɓa.
La ilaha illallah.
Ka ji maganan nan. Mala'ikun Allah sun karɓa.
La ilaha illallah.
Duk abin da ya shafi girma a fada Allah ta yarda da wannan salati. Idan ka zo ka ce in bar da salati Ibrahimiyya shi za a yi, sai mu ce ina ka gan shi wai kai?
To.
Abin da za mu tambaye ka kenan. Ina ka gan shi?
Gaskiya ne. Na'am.
Aka ce shi kaɗai za a karɓa, ba shi a rubuce.
Ga karatu ga hujja.
Ka ce wannan salatin shi kaɗai za a karɓa a rubuce, ƙarya ne. Wallahi na bincike wannan abun ci barkatai.
Sai aka bi.
Kawai dai kawai dan kaga abu a buɗe shikenan sai ka ce wai in ba shi ba za a yi ba, so kake a daƙile salatin manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ka san ba masu wannan shine hikimar su fa, wai ba wani salati sai salati Ibrahimiyya. Kai kai, haba malam, shi yasa ka ji na ce duk inda ka laɓe in za ka taɓa wani shashin wallahi sai mun fito da shi. Yanzu ba gashi ba, wannan salatin na Sayyidina Umar an ba shi aljanna, amma tsaya ka ji falalar da zai samu akan wannan salatin da ya yi.
Gaskiya ne.
Saboda ita rahama Allah ba a so ka takaita neman ta kai tai, sai ga ran alkiyama an tattaro na abance gashi na wanda zaka bai ka bashi kawai shikenan.
La ilaha illallah.
Baka dace ba?
An dace.
To kullum abin da ake so da bawan Allah kenan. Kakkai tunanin to ai ni na yi kaza, a'a, wa'ancan an ba su aljanna amma da nema suke yi.
La ilaha illallah.
Ba an ba su ba, amma me ba su yi a fada Annabi?
Wallahi tallahi.
Duk motsinsa su ne. Kuma wallahi irin wannan surutan da ake so ba su san shi ba. Su kawai sai kalli annabi ma su rinka hawaye, saboda sai su rinka ganin ina ma Allah bai halicce su ba, dan rana kar ta zo wacce za a ce ga annabi ya fati a gaban su.
La ilaha illallah.
Su kullun tunanin su kenan, suna kuka. Kai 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 na yanzu gashi. Shi yasa kullum muke cewa da mutane su rinka karantar sahabban manzo Allah wanda suka kewaye shi, suka ɗauran su fa suka bi annabi. Yanzu wannan ya ɗauran su ya bi annabi, wannan magana zai yi ta?
Sallallahu alaihi Ya.
Ba ba ya su surutan ba, ko zai yi? Ba zai ba. Kuma nasi an karanta, an kuma karantawa, an sake buɗawa. In ka ɗauki haƙoƙan annabi kai ka ga yadda suke manzo Allah, wallahi sai hankalinka ya tashi, sai ka ce to wai ya muke zaune haka, wai mu bai za mu yi annabi ne dan mu rinka samun fada a gun Allah.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Shama Tijani Abul Abbas, annabi ice igiya ma a mafarkin, ice Umar ne ya mana, Allah ya karɓa, mu ma mun karɓa.
Radiyallahu anhu. Mun gode.
Sai ce ya Rasulullah, ni ma na karɓa.
Sallallahu alaihi
Sai ce to ka isar da shi. Shi Ahmad Tijani Abul Abbas ya ce Rasulullah isar da me ya falala mai karantawa.
Na'am.
Sai annabi ce ka ce in yana karanta wannan gwargware ne zai iya, za a bashi aljanna. Shi ne kat.
Na'am.
Ai me za a baka? Eh, aljanna. Sai da shi Ahmad Tijani sai ya farka. Da ya farka sai ya kirawo, an gane, Muhammadu Kabir da Muhammadu Sagir. An gane ko?
Na'am.
‘Ya'yansa ne na cikinsa.
Na'am.
Eh, sai ya ce da su je ne mafarki da kakanku.
Na'am.
Suka ce Rasulullah ya ce gaskiya ne. Ya ce ya ba da wani salati na Umar. Ina karanta shi wannan salatin da muke da ku. Dama sai ya haɗa mutane a yi. An gane? Shi Ahmad Tijani sa a dafa shayi, a dafa gurasa, a yi waina, ya fito sama da mutum 1000.
La ilaha illallah.
Kowa a raba a bashi. In aka daki salatin nan sai ka ji ƙirjin mazaje yana tashi.
La ilaha illallah.
Ba irin na yanzu bai ka je ma kana salatin wani wai haushin ka yake ji dan bala'i. Wa'in Allah kuwa ai abin da isa ka gane a ce wa'annan sabbai an ba su aljanna suna yi, to kai da ba a baka ba ya za ka yi? Ya kamata mutum ya rinka izina da su wa'annan sabban, ko ba haka ba? To ƙarshen mu'amala sai yake cewa a karanta shi inda Sidi Abdulkadir ya faɗa, shi ma kai faɗa. Yace kaga inda dama sai a yi shi 300,330,333.
A je a gama cike.
Ka gane? Sai aka dukufa ana ta yinsa. Shehu Ibrahim Nyass sai ya haɗu da salatin, sai ce Allah in dai wannan salatin daga bakin Umar ya fito wanda yake zama a gaban Annabi Muhammad, kuma in dai ya hau kan hannun ainihin jikanka, ka gane? Jikan manzo Allah kenan, Sidi Abdulkadir ya hau kan jikanka shine Sidi Ahmad Tijjani, gashi mun same shi, Allah zan karanta shi 100,100,111.
La ilaha illallah.
Yace Allah abin da nake so inda na je in je, inda ban je ba in je in isar da saƙon Annabi Muhammad. Ba gashi ya samu ba, ka zagar ka kuma zagin sa tafiya yake. Allah to ai ka rabu da ka riƙe annabi, ka kiya man maganganu cubar ka tai wannan an je gaban Allah, billahi azim duk wanda zai zagi wani bawan Allah an je gaban Allah baya kuɓuta. Ai za a ce me ma kai shiru baka yi zamani da shi ba, da ɗan babanka ma bai san shi ba, ka zo kana zagin manyan waliyan Allah, an ƙyale ka nan kuma ka gama duk an rabu da kai, sai kuma ka duro sama. To wannan saman kuma taiwa yaro, taiwa yaro nisa. To ka ji ba? Sai da i wannan salati
La ilaha illallah.
100,100,111. Yi tawassali ce Allah kaji kaji kaji, ina so zan rungumi tafiyar annabi, in dai ka yarda da wannan salati da na yi shi, Allah a tura ni. Tashi nan ba tura shi ba. Malam, malam mutane malam, ga hanyar ma da za ka samu Allah a sauƙi, ka biyo ta gidan annabi. Ba gashi ba, na taimake shi me bai samu ba. Yasa annabi mutane suna ce ana zagi sai ce Allah ku rabu da wannan. Allah ma ba yi ma ake ba, ko ba yi masa. In ka taba annabi ba Allah ka taba ba, magana ta kare. Musa kullum mu ba ruwan mu da kaza kaza da sauransu. Duk wanda billahi lazi ko kare na gani ana ririta shi na san baiwa ce Allah ya masa. To na ruwa na shi, ni na halicce shi, bai ba ta Allah bace. Dan ya bai kare sai ka ce baka yadda ba, kai shi ba haka ba ne tafiyar inda take. To kun ji dalili. Shi yasa ƴan uwa wannan salatai duk wanda ya ga zai yi, na ba da shi ga mai ƙaunar annabi. Yau, amma duk wanda baya san annabi, Allah kana ji ni ban bashi ba.
Gaskiya ne Shehu.
Amma ko dabba ce mai san annabi in za ta iya ta je na bata.
Mun karɓa Shehu.
An gane ko? Allah ya samu dace. To ƴan uwa, abin da isa zan shigo da wannan karatu, Annabi Muhammad mun shige gun zan da shi baya. Shi manzo Allah an samu mata takwas, mata ɗai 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 takwas sun shayar da manzon Allah mamansu. Sai da Aminatu mahaifiyar Annabi Muhammad, uwa mai daraja, uwa mai albarka, uwa mai martaba, uwa madaukakiya, uwa mai arziki, ka haifi ɗan arziki, sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salam.
Ita ce mahaifiyarsa. Sai da Amina ta ce, mun yi karatun a baya, ta faɗa abubuwa da yawa, ta faɗa annabawan da suka zo da mala'ikun da suka zo mata da abubuwa da yawa.
Na'am Shehu.
Ta ce tun da na ciki da wannan ɗan ban samu kumburin ciki ba, ƙafata ba ta kumbura ba, ba na ɓacin rai, kullum a farin ciki nake, ban ci abinci ba in ji na ƙoshi, ban sha ruwa ba in ji na sha an shayar da ni. Wanda ike shayar da ita Allahu ne. An gane? Saboda me shayar da ɗan cikinta? Ta ce da na zo zan haife shi, ta ce ba abin da ban gani ba, na haife shi ba jini ba ruwa ba baya.
Kamar yana ƙanshin ambar da almuski.
Mun gode.
Haka ta haife shi.
La ilaha illallah.
Safiya, Safiyatu, an gane, da ta leƙo ɗakin sai ta ga sai ta line ɗau. Sai da Amina ce lokacin da zan haife shi ni ban ga jinjiri ya fito da ƙarƙashina ba. Wani kaukabun durriyun, wani tauraro mai kyalli yana haske idda ki bangon gabas, idda ki na yamma, idda ki kudu, idda ki arewa, yadda ki ƙasa ya sama.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai ta je saman ɗaki na sai ya ɓare sai ya fita.
La ilaha illallah.
Mala'iku su Jibrilu suka zama fadansa tun daga lokacin ba yana jinjiri. Mala'iku suka zama fadan manzon Allah, suka bi shi dama da hagu, gaba da baya, sama da ƙasa, mala'iku ne. Yadda ka san mala'ika haka ya zama, da riga ta gashi a jikinsa aka haife shi, ba tsirara ba. Haka suka rinka tafiya da shi mala'ikun, sai da aka kewaye duniyar wannan zaman da shi. Sai da Amina ta ce na ga bangon ɗaki na ya tsage, na hango Busra, na hango Sham, na hango ina ne su fari su waye, har sai da idawo Maka. Ta ce ishigo ta ƙofar ɗaki na ga mala'ikun duk sun tsaye haka, izo gabana ida wurwura i kashe gun da haske.
La ilaha illallah.
Can sai na ga ya dunkule ya tura ya koma jinjiri annabi Muhammad. Ta ce kawai sai na ga ya rungumi ƙasa da goshinsa da tafukansa da gwiwarsa da ƙafarsa.
La ilaha illallah.
Sai na ji cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, la ilaha illallah wa inni rasulullah. Abinda annabi Muhammad ya faɗa kenan. Sai da Amina mahaifiyar manzo Allah ta ji abin da ta faɗa. To in yanke matan nan guda takwas a yau a yanzu, ka je kasuwa ka ce a baka Nurul Absar fi manaqibu ahlul baitul muqtar.
Ga hujja.
Eh, dan Allah dan annabi in ka je baka gansu da sunayensu da gidaduwan suka ce ubale ne wa annabi ƙarya.
Wane mutum?
Su takwas ya ka ji abin da suka ce. Sun ba shi mama, baya shan maman hagu sai na dama.
La ilaha illallah.
In an kara ma hagu sai ya rufe bakinsa, amma da an ba shi dama sai ya tsotsa uku, ɗaya, biyu, uku, sai ya saki mama. Da ƙarfe 10 na safe ba zai kuma sha ba sai ƙarfe 4 na yamma, tsotsa ɗaya, biyu, uku, sai ya saki, sai gobe. Baya shan nonon dare. Suka ce a wannan tsakanin baya tumbuɗi, baya gyatsa, baya miƙa, baya hamma.
No. No. No.
Annabi Muhammadu, kana ji magana nan, bai taɓa yin fitsari a zanen goyonsa ba yana jinjiri.
Allah.
Mata takwas, bai taɓa yin gayiɗi ba, ba a koya masa zama ba ko rarrafe ko tashi, ba a koya masa cin abinci ba, kawai ya zo da iyawarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mai matsayin da Allah yake renansa, me yasa ya ce addabani rabbi fa hasana ta'dibi?
Gaskiya ne.
Allah ne yi mun tarbiya, i kyauta tarbiyata.
No.
Wanda Allah ya mata tarbiya, me za ka yi masa? Ko za ka yi ma wani abu? Me za ka yi masa? Babu. To ka ji maganar nan. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya bashi irin wannan matsayin da wannan albarkas da wannan martabas da wannan darajas, ai kowa rumfa zai izo gunsa ya ɗiba ya tafi.
Gaskiya ne.
An gane? Shi sa na ba ku kissoshi, na sake ba ku wanda duk malamai sun san karatu. Shi annabi ba irin kowa ba ne. Ka ji fa yanda Allah subhanahu wataala ya yi masa wannan tagomashi. An gane? Sai da Aminatu ta ce a kwanakin da na shayar da shi marasa yawa, tunda bai fi kwana 7 ba, aka ce kwana 8, mata kuma wata kwana ɗaya, wata yini ɗaya, wata kwana ɗaya, wata yini ɗaya. Ta ce ba ta taɓa ganin yin kuka ba, in ya bai taɓa yi ba. Shi yasa hadisin shafa ta ƙali iyal da Sayyidina Abbas ya je gidan Halimatu Sadiya dan ya duba shi. Ka gane? Yana zuwa sai ya tar da shi a tsakiyar ɗakin Halimatu Sadiya a kwance. Ya rigingine, ta ce yana ciki, leƙa da magarba.
La ilaha illallah.
Sai na Abbas leƙa, sai ga wani haske a dunkule, sai fito ce ai ba a ciki. Ta ce ina ciki mana. Tana leƙa ce ai wancan hasken shi dan kusa da shi. Yana kusa sai ga annabi ina canja, sai koma jinjirin.
Sallallahu alaihi.
Kai masu irin wannan na Allah nasa ne, shi na Allah ne.
Mun gode.
Allah ina zazzaga masa albarka da rahama. Malam, mutane malam ta yin abubuwa mara tsari. Gaji wannan karatun ba malam, habba malam. Sai na Abbas kawai to tambaya annabi yake, Ka gane?
Na'am.
Sai ya ce sannan kwananka 40 a gun Halimatu Sadiya.
La ilaha illallah.
Ice da na je sai na ganka a rigingine, har ta ce da ni ai baka ciki. Ashe haske ka zama.
La ilaha illallah.
Da na kusance ka sai na ka yaye sai ko ba jinjiri yanda kake.
La ilaha illallah.
Sai dai ka cika gadon da hasken.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai yake ce masa sai na ga kawai saman ɗakin ya yaye. Ƙali Iyad mai Ashafa ya rubuto a cikin Ashafa'i, kowa ya santa.
Wallahi
Sai ai littafin da aka sani, kar ka ɗauko ma mai zurfi, ɗauko na kusa, ka duba ka gani, na duba na gani.
Ya zagare.
To me ya rage kuma? Ka gani? Ice sai na ga in kai dama da ƙafa ka sai watan ya dama, in kai hagu sai watan ya hagu, in ka buɗe baki sai watan ya buɗe baki, in kai murmushi watan sai ya murmushi irin murmushinka.
Manzon Allah.
Ka ji ba? Wannan ƙali Iyal ya rubuto a cikin Ashfa'i.
Allah ya ka.
Ka je kasuwa ka siyo, ka san ta ma tana gidanka ta yi ƙura.
Lafiya.
Ka gane ko?
Mun gode.
Sai ce ya Amina, ai kwantar da ni ta yi akan tabarma sai wani ɗan tsinke ya taɓa ni kaɗan, zan yi kuka sai wata ito daga sama. Ina assalatu wassalamu alaika ya nabiyallah, assalatu wassalamu alaika ya sabotillah. Ka kame harshenka idan kai kuka, hawayenka ya isa a ƙasa har abada in an yi shuka ba ta isa ta bunkura ƙasa ta fito ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ka ji maganar nan.
Mun gode.
Watan ne ike giya annabi wannan. Wa turo watan ne?
Allah.
Wajen wa turo shi?
Manzon Allah.
Magana ta ƙare.
Sallallahu alaihi
Idan shi annabi ka ji ana nema gwalagwalan rahama ba shi ike kansa ba.
wasallam.
Ba wani ne a duniya ya bashi ba.
Gaskiya ne.
Mai bayarwa shi ya bayar, ba Allah ba ne?
La ilaha illallah.
Shi ko bayan Allah kowa baiwa iki. To yakan zaɓi wanne ya fi so ice komai kai ne. To annabi ne komai.
La ilaha Shi ne.
Ba haka ba ne? To sai ce ya Amina in ƙara maka?
Na'am.
Sai ce ƙara min.
La ilaha illallah.
Ya ce wallahi na rantse da wannan raina ake hannunsa. Idan rana da wata za su faɗi gaban Allah ya sujada tun ina ciki ma tun ina cikin kan zo duniya sai in gansu ta cibiyar mafiyata an yaga gun. An buɗe mun sammai sai na je haffa da Allah ido na ya je inda suke sujadan nan ake nuna mu.
La ilaha illallah.
Ka ji maganan nan fa. Dan Allah dan annabi. To masu irin wannan komai nasu ne malam.
La ilaha
Allah ina nuna masa kawai Allah jira ike lokacin da ya tsara yayi ya fito da shi ya cika duniya.
illallah.
Wanda shi ya cika duniya. Ka gani? Mu da muke ta ganin cewa Allah ya albarkaci Kano da ƙaunar annabi da san manzon Allah da jin nauyin annabi.
Sallallahu alaihi
Duk 'yan Kano ba haka suke ba.
wasallam. Wallahi.
'Yan Najeriya haka suke. Allah ya haskaka mana manzon Allah mun karɓa mun riƙe muna ta cin arzikinsa.
Gaskiya ne.
To ba magana ta ƙare ba. Ka ga ka ji wa'annan ko ka ga dai girman wa'annan abubuwan. Yanzu wa'annan abubuwan kaɗan ne?
Na.
Wa'annan ba za mu tsaya mu rungumi manzon Allah ba.
Dole.
Ya rinka ƙara wa annabi. Ai annabi ya rinka ƙara sayyidina Abbas ya ta ƙara mai ya ta ƙara masa.
La ilaha
Sai tun yana tsaye sayyidina Abbas sai da ya faɗo kan kafa annabi durƙusa.
La ilaha illallah.
Ya ce ka yi haƙuri da ban karɓi addini da wuri ba. Da ni da mahaifinka babanmu ɗaya. Ka yafe min. Sai ce na yafe maka. Ka yafe min ice na yafe maka. Sai ce to akwai hatimin nan na annabta.
Na'am.
Ban taɓa ganin sa ba. Ina so ka nuna min shi. Ya buɗe bayan sa nan daga hagu na annabi yake. Duk annaba a dama nasu yake.
Sallallahu.
Allah ya ce naka a guza ne saboda tsari.
Mun gode. La ilaha illallah.
Ce wannan hatimin na tsarin komai ne.
La ilaha illallah.
Ka gane ai. Ya buɗa sai ya gan shi kamar littafi.
La ilaha
An yi zanen la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da shi ya zo daga Allah.
Mun gode.
Ga sunansa ga sunan Allah a hatiminsa a jiki. Sai na abu ce to kai haƙuri, kai mun afuwa, ka yafe mun tsotsa. An mi tsotsi. Ya tsotsa sai da ya kwana 7 bai ci abinci ba.
Mun gode.
Sai da ya zo gun annabi ce to na tsotsa ɗaukin ci da sha da matsala ci a ba matsala.
La ilaha illallah.
Allah kwana 7 ba ci ba sha ya tsotsi hatimin bayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan annabin da malam ba shi karki ba za ka riƙe.
Gode.
Me wani zai ma ba akwai.
Komai.
To shi sa shi annabi Muhammad shi kadai za ka riƙe ka samu komai a gun Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa na gaya muku a matan can guda 8 sai da Amina in ta kwantar da annabi haka in ta fita kanta da sai ta da shi a zaune kuma gadon nata ya tudun haka tudu amma ta gan shi a zo sai ta ce a'a to ike yi isa ko faɗowa ike yi.
A'a.
A'a, sai ta laɓe, sai ta saka shi akan gadon, sai ta koma buɗe ta laɓe.
Now.
Sai ta ga kawai gadon ya ƙasa, su ya ƙasa lum.
La ilaha illallah.
Sai da ya zo daidai da ƙafa annabi.
Now.
Annabi ya sauka sai gadon ya koma, ta ce to,
La ilaha illallah.
ta ce ashe gadon ne yake ma haka, to na gani. Ba a koya ma zama ba, ya iya zama. Ba a koya ma an kwantar da jinjiri ba sai an tashe shi ba, to shi tashi yake zaune. Akwai matan da suka ɗauke su, billahi lazi dawo da shi suka yi, saboda ganin al'ajaiba, suna ganin abun mamakai a tare da annabi. Ah, to ka ajiye shi kana ganin yaro ne jinjiri, ka je ka zo ka same shi akan gado a zaune, sai fa haka haka.
Allah kada lafiya.
Allah sai harɗe, a zo a same shi a gado a harɗe.
Lafiya.
Wacce ta ɗauko za ta har kwana biyu ta zo ta ce Amina, ai wannan ganin sai yake.
Lafiya.
Su kansu sun gane baiwar darajar Allah Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake da wannan, a ce mace takwas, inda mutum ne irin kowa, a ce mace takwas ta shayar da annabi mamanta. Ka gane? Kaga akwai Atika, akwai Atika, akwai Atika.
Na. Biyu.
Hadisin Buhari, annabi ya ce ana ibn awatik, ni dan atikoki ne.
La ilaha illallah.
Wayannan atikokin duk jinin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Ka ɗauki Nurul Absar kamar inda na gaya ma.
wasallam.
Da ka je ka duba ga Atika ƴar wana yawa sai ta faɗo gidan sa annabi.
Ya ga
Atika ƴar wana sai ta faɗo gidan sa annabi. Atika sai ta faɗo gidan sa annabi.
Sallallahu alaihi
An gane? Akwai Ummu Aimana, kowa ya santa. Akwai Suwaibatul Asalamiya, kowa ya santa.
Ya.
Ko ba santa ba? Akwai Sa'adiya, akwai mahaifiyarsa, akwai Halimatu Sa'adiya. Ai ita waccan Sa'adiyar yan Maka ce, waccan ku ƴan Banu Sa'ad ce. Waccan Halimatu Sa'adiya, wannan kuma Sa'adiya. In ka ga wannan littafin, na rantse da Allah sai ka ga wayannan matan.
Mun gode.
Amma a matan nan suka ce wallahi bai taɓa shan maman hagu ba, bai taɓa shan nonon dare ba, safe yamma an gama, bai taɓa kukan jinjiri ba.
La ilaha illallah. Dan Allah. Mun gode.
Ka ji maganar nan fa.
Sallallahu.
Bai taɓa yin fitsari a zanin goyo ba, bai taɓa, ba a taɓa ganin gaɗinsa a duniya ba tun yana jinjiri.
La ilaha illallah.
To dan Allah dan annabi, wannan tsarki da tsafta ne Allah bai zuba wannan jikin ba.
Babu.
A ce mata takwas, kuma na gaya ma ka je ka duba, ni in na gaya ma zan gaya ma littafin.
La ilaha Duka hujja.
Idan karɓan asiri ba ban yafe maka ba.
La
In dai ka je baka gansu ba wa'annan matan da na faɗa guda takwas ba, takwas suka sha da shi mamansu.
Allah ya ka bincike.
A ce mata takwas ba fitsari, ba gayiɗi, ba kukan jinjiri, ba hamma, ba tumbuɗi, ba miƙa.
La ilaha illallah.
Kai, wannan ka ce irin kowa ne?
Wallahi.
Ko kwakwallo ka ba ta ja ka ce wannan daban.
Ƙara lafiya.
To an tsarkake shi, an tace shi. Da aka dawo Madina, annabi Iliyasa alayhi salatu wassalam, an gane wasu mutane kawai a cikin qissasul anbiya'i, ka ɗauki babun tarihin annabi Iliyasa alayhi salatu wassalam.
Allah ya ka bincike.
Kawai mutane irin wannan wautas sai ce ai wannan annabin sai an ce wai annabawa sa kashi a gani, mu sai mun ga kashinsa. Suka yi tabin annabi Iliyasa, sai gangara wani kwari ya tsuguna ya tashi bai ma gansu ba, ya tafiyarsa. Suka je da fatanya da suka tona gun, sai ga wata dinariya don kwaleliya.
La ilaha
Shine sanadiyar arzikin su. Menene kashin annabi Iliyasa?
La ilaha
Baya cikin ulul azmi na rusul, baya cikin su.
illallah.
To ka ji maganan nan ba. To mutane su rinka zai kyau annabawa, annabi ba a zai kiwa kowa kai masa, kowa ma an ce kai masa.
Ya ga Allah Muhammad. Gaskiya. Na.
Billahi lazi kafiri ma Allah ya ce kan ku zage shi, in kun zage shi akai na zai rama.
Gaskiya.
Kan ku ba ruwan ku, ƙyale shi. Ina nuna ku ƙyale shi ma da bala'in da zai same shi.
Gaskiya.
To wuta tana jiran ka, akwai bala'i irin wannan? Kai da aljanna take jiran ka, ina kai ina tsallaka wani waje, kana ji kana kallo ka shiga wuta ta gaba. Amma dan annabi Muhammad, Allah ya nuna tsarin jikin martabar tsarkin annabi Muhammad tun daga kafar annabi har zuwa kansa kaf, Allah ne ya tace shi, ya tankaɗe shi, ya rereye shi, ya tsarkake shi, ya nuna wa duniya sama da ƙasa cewa ba irinsa abun tsarki.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kaji Allah kenan. Annabawa ba annabin da ya taɓa sallah da taimama. Ran da annabi Idris, Allah ce mun tsarkake ƙasa da diraka, a taɓa mana ita dan ka taɓa ta, in an taɓa ta a doke ta ai taimama mu karɓi sallar mutum.
La ilaha La ilaha illallah.
Ba taɓa yi a duniya ba. Annabawa ba bare al'ummar su.
La ilaha.
To me wannan jikin Allah gafarta malam, Allah ya tace shi, ya tsarkake shi.
Mun gode.
Ko in ba ka ba ne ka fito ka ce ga annabin ne taɓa taimama.
La ilaha illallah.
Ka san mu sai mun Tattauna tukun.
Gaskiya ne shi
Allah wallahi, ka gani kullum ina ce muku ba alfahari ba ne, a'a, abubuwa ne wasu iri suke zuwa a karkace. Annabi kawai rannan kawai sai ya shiga ɗaki, kawai fa shi ya tsara haka, sai ya ɗau tasa sai ya bauli, sai ya rufe, ya tura ƙarƙashin gado, ya tafi masallaci ije ya sallah. Da ya tafi sai Barakatul Habashiya kawai sai ta shigo ɗakin annabi, sai ta ji ya balle da ƙanshi, ya koma ambar, ya koma muski. Almuskin fa ba irin wannan almuskin na duniya da ka sani ba, ba irinsa ba, habawa kuce nan mana, ba irin wannan ba. Allah sai ta ɗau makashi ta kunna, ta ce duk yanda aka yi ma'aiki ya tsartar da yau. Ta kunna take neman inda annabi kuskura baki ya fesa, ta duba duk bata gani ba. Ta zo bakin gadon ta ce a'a, gashi baya ɗaki, gashi ƙanshi ya cika ɗaki. Sai ta dunguri cikin gadon, gadon da yake kai, ta sansana, sai ta ji ƙanshin yana bugota ta ƙasa, sai ta sunkuya, ta ɗaga bakin labulan, sai ta hango tasa an ɗora mata faifai. Sai ta jawo tasar da ta buɗe, sai ta ga jikinta kamar mudubi yana ƙyalli, duk ga jikinta komai a cikin wannan baulin.
La ilaha illallah.
Baulin annabi Muhammad. Irin zuman nan farar saƙa ta yi gal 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 gal.
La ilaha illallah.
Kawai ta ce to ko meye wannan shi yake ƙanshin nan?
Mun gode.
Da ta sa ɗan yatsa wusɗa wannan, ta lakato ta suɗa, wallahi sai ta ji ya fi zuma garɗin daɗi. Ya tafi cikinta, nan ɗinta tana ‘yan mura-mura, yana hawa sai aka janye muras.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baulin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta kurɓa ta sha, sai ta raba biyu, ta ce to na san zuwa ya siyo kayansa, na sha rabi ba an ban rabi.
La ilaha
Eh, rabi ta za ta, sai ta ji daɗin ya gigita ta, ta ɗauki sauran ta shanye.
La ilaha illallah.
Ta ɗebi ruwa ta ɗauraye, ta ɗauraye, ta wanke ta shanye, na ba shi haƙuri.
La ilaha illallah.
Kawai ta kife faifan ta ɗora tasa a kai, kawai ta fita.
La ilaha illallah.
Kawai annabi dawo sai ya nufi ƙarƙashin gado. Ya ɗaga bai gani ba, da ya kalli gefen gado sai ya ga an shanye abin, alamarsa an kife. Wace ce? Ta ce dan Allah kai haƙuri, wallahi ya Rasulullah shigowa ɗakin nan ne ga ta kuskura baki ka tofar, ina neman wajen kankara, wallahi sai na ji ƙanshi, na ɗaga ƙarƙashin gado sai na ga zumanka, wallahi ya fi zuma, ban taɓa shan abu mai daɗi a rayuwata irin wannan ba.
La ilaha illallah.
Kin shanye? Ta ce na shanye. Ya ce to bauli ne? Ta ce ba bauli ba ne.
La ilaha illallah.
Ta ce wallahi san wannan ba bauli ba ne.
Allah
A ina kike zuba? Ta ce shanyewa ne. Ya ce har abada ba za ki ciwon ciki ba.
La ilaha illallah.
Duk matsalar ciki har abada ba ke ba ita. Wutar duniya wacce za a hura ta har abada ba za ta ci naman ki ba.
La ilaha illallah.
Sai ga Jibril ya zo.
Mun gode.
Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, yana gaida ka, ina gaida Barakatul Habashi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Me ya isa a gaida ita? Gaisuwar ma ta fi aljanna daɗi.
La ilaha illallah.
A ce Allah yana gaida kai, ya zaka fi wannan gaisuwa? Dan wa aka yi mata wannan? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ka ce mata ba za ta yi ciwon ciki ba, kuma har abada wutar duniya ba za ta ci ta ba. Allah ce a gaya ma wutarsa guda bakwai: jahannama, jahimu, lazza, sakara, hudama, hawiya, sa'ira.
Ya biyu biyar shida.
Allah ce haramun ne ta ci namanta domin ta sha maganin wutanmu. Me maganin wuta Allah? Baulin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wannan annabin akwai mai tsarkin jikinsa? Akwai mai tsarkinsa?
La ilaha
Akwai mai tsarkinsa? To shi gaba ɗaya tsarki ne manzo Allah.
illallah.
Kuma na taɓa gaya muku, billahi azimu, gashi na cikin Anwarul Muhammadiyya.
Na'am.
Ka je ka duba in baka gani ba, kullum na faɗa ne, ni ba na so ka rufa mun asiri. In haka ne to abubuwan da kake ka rubuta su. Ka duba Anwarul Muhammadiyya ko Muwahibul Ludanniya.
Na'am.
Billahi azimu annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya ka dan a gwada sabbace ai haka.
La ilaha illallah.
Tara za a yi wani in shafe fuskarsa, wani bai da mara lafiya shi zai je a jika a sha a warke.
Sallallahu. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sai a ce to ku tsaya. Rasulullahi a nan za a zubo, kowa yana so. Sai ai babu, sai Rasulullahi ɗan ƙaƙaro.
La ilaha illallah.
Ya ɗan ƙaƙaro don a samu. Annabi ko babanka ne ya kaki ka me zai ma in ba cuta za ka ɗauka ba?
La ilaha illallah.
To amma shi annabi da yake yawo baban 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 baban. Allah wallahi.
To ai tsarkin ake nuna maka, mai tsarki irin wannan, wannan zai magana Allah ya shafe ta.
La ilaha illallah.
Ai an gama magana ai. Wannan abu ne na kyama zai iya shafar Annabi Muhammad? Ko akwai shi? Babu shi. Kullum to abin da muke cewa da mutane, ku rinka nutsuwa.
La ilaha.
Rashin nutsuwa ce ba usulubin magana, shine iya tsara magana wacce ta kamata ka faɗe ta, wacce ba ka yadda ita. Ko wani ma daban ma ba a ce kai ma irin wannan ba. Ka ci fuskarsa ka faɗi abin da zaka hargitsa mutane. Kano tana zaune lafiya, Najeriya lafiya, ka zo kawai da abin da zaka tada hankali. Me amfanin wannan? Ba shi da wani amfani. Shi sa tilar dole mu abun mu kullun addini zaman lafiya yake so. Ko ba haka ba ne? Abin da baka sani baka ƙyale. Kuma me amfanarwa, me za ta yi ma wannan magana? Me za ta yi ma? Ba ƙara ni kai in so shi ba, a'a, wani abu kake faɗa na zai ɓata rai. Ya fi ubana, ya fi uwata. Ko babanka ne na zo na same ka na ce kai na je na tada babanka dukkan sa kwarkwata. Da Allah zaka ji daɗi?
Na.
In ɗan halal ne kai zaka ji daɗi? Ai ka san na ce babanka ba ƙazami ne. Dan babanka wallahi duk baya wankewa. To na gaya muku, wanda Allah i mataji itaje maka kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu itaje masa kai.
La ilaha illallah.
Kwarkwata shagiya. Ba malam kai, wannan kan na Annabi Muhammadu ba haka tsarin yake ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa Allah ya ce maganin wutarsa, menene maganin wutar? Baulin annabi. Wutar nan bakwai Allah ce haramun ne ta shiga jikin Barakatul Habashiya.
La ilaha illallah.
Billahi azima a Madina ita kaɗai ce za ta je ta ɗauko gudan garo ta to tana kai ya mutu.
La ilaha illallah.
Kawai an ba ta maganin to. Wancan maganin da aka ba ta an gama.
La ilaha
To saboda Allah dan annabi, duk wa'ancan bai zama kaza a tare da shi ba sai wannan. Komai ya fita mai tsarki ne a tare da manzo Allah. Wannan kenan. Sayyidina Abdullahi dan Abbas, duk wani jini da ya fita daga kan wani sunansa najasa.
Gaskiya ne.
Duk wata fata da aka yanke daga cikin wani sunanta najasa. Duk wani farce da aka cire maka ya fita sunansa najasa. Ka gane? Amma shi Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam,
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
da aka yi masa ƙaho sai ce Abdullahi na Abbas ce ya Rasulullah, shi da Allah abu je wajen gari ɗau kutun nan da Allah ka je kai rami ka zuba shi. Sai ce to ya Rasulullah. Ya ɗauki kutun da jinin annabi a jiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tafi yana gangara sai da ya je bayan gari. Sai ga wani ɗan kwari sai haka zai watsa, sai gumfam sai dare, sai ga ƙura tana tashi.
La ilaha illallah.
Ƙasar ta dare, ita so take a zuba mata jinin Annabi Muhammad ta shanye shi.
Sallallahu alaihi
Sai Abdullahi na ce au sha zaki to ai na fi ki so.
wasallam. Mun gode.
Ya shanye, ya sa ruwa ya ɗauraye, ya shanye, ya ce wallahi bai taɓa jin abu mai daɗin haɗiya, mai daɗin ƙanshi, mai daɗin garɗi irin jikin jinin Annabi Muhammadu ba.
Mun gode. La ilaha La ilaha La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mala.
Mun gode.
Kullum ina da ɗagaya mutane wannan annabin ba a taɓa shi Allah ya ƙyale.
La ilaha illallah.
Abdullahi dan Abbas wa bai san shi ba? Ba ko wanda bai san shi ba.
La
To kalli girman da sai sarki Allahu ibashi.
ilaha
Shine wannan annabi ya ɗora shi a bayan doki, yayi masa addu'a, yayi masa addu'a, shine tarjumanul Qur'an. Duk asabai shi fara tafsirin Alqur'ani. A ce ba masani ba ne? Annabi ya masa addu'a ma, ya ɗauke shi ya ɗora shi a baya, ya cuccusa ma ilimai. Ko duk malamai sun san wannan hadisi.
Gaskiya.
Ka gane? Yana dawa annabi ce ajiya amma ka zubar ne? Sai ya ce ya Rasulullahi wallahi na zubar amma a cikina.
La ilaha illallah.
Ce na je zan watsa sai ƙasa ta tsage za ta sha. To ni kuma sai na ga ya Rasulullahi ai na fi ta son ka.
La ilaha
Yadda nake son ka na san ka ita bata san ka haka ba. To har ta gano darajar ta ƙasa. Ya Rasulullahi ai ni kamata in gano. Sai ce Abdullahi ka shanye? Ce to masha Allah. Ya aka yi ce wallahi na ji garɗi, na ji zaƙi, na ji daɗi, na ji ƙanshi.
illallah. La ilaha
Duk a jikin jini. Jini ba ƙarni yake ba? To na manzo Allah ƙanshi yake.
illallah.
An gane? Ya ji kuma abun ya nema garɗi. Ka ji ba?
Sallallahu alaihi
Jini yana zaƙi? To jinin Annabi Muhammad shi zaƙi ya ji irin zaƙin nan mai garɗi.
Sallallahu alaihi
Haka ji shi ba.
La ilaha illallah.
Sai manzo Allah ce har abada kai ma ba za ka yi ciwon ciki ba.
Mun gode.
Wutan nan duniya ba za ta ci naman ka ba.
Mun gode.
Billahi allazi sai ga Jibril ya zo.
La ilaha illallah.
Yanda aka yi wa Barakatul Habashiya. Yana shigowa ya ce Allah ya ce a gaida kai, a gaida Abdullahi dan Abbas.
Shi sa in ka so annabi kai mata goma shi, wallahi sai Allah ya maka.
Mun gode.
Wannan ba ta goma shi ba ne. Wai na taɓa faɗa na ce Allah yana gaida annabi, wani mutum ai to ya zama mai gidansa. Na ce da Allah tsaya, Allah gaida karuwa.
La ilaha illallah.
Ba mun ga hadisin Buhari, karuwa ce ba.
Ga karatu ga hujja.
Da Allah ka ji maganar nan. Wai na ce wai Allah yana gaida annabi, duk sadda Jibril zai zo sai ya ce Allahu ina gaida.
La ilaha illallah.
Duk masu karatun tarihi sun san wannan. To me wani wai an faɗi wannan wai ya zama mai gidan Allah. Kato wannan zai canja mun karatu.
La ilaha illallah.
Ne ba haka na ce fa, na ce karuwa Allah ya gode mata. Ka gani na gani, in ba gani ba je ka duba Buhari.
Mun gode. Da karatu ga hujja.
A ciki na gani ni ma, a cikin Buhari na gani.
Allah ya ta
Ka je ka ɗauko ka duba. Shike ko ka samu masaninsa ka je ka tura a cikin Buhari akwai inda Allah ya gode karuwa, eh shikenan ka gamsu. To ba annabi ba ma fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba annabi ba karuwa, dan Allah ka ji maganar nan. To me ne wani tsaya na wani jagwalgwal magana ma? An magana ta zo kan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa wallahi wasu mutanen ko sai aka samu sai raina annabi. Ai reni ne malam. Reni ne ba wani abu ba. San dan kuma fitina. Kawai ana zaune lafiya a tada fitina. Tunda duk mai san annabi ka zo ka taba zai ƙyale ka? Ba zai ƙyale ka ba.
La
Dole zai zo yi maganganun da yake so. Ka kuma ba shi da wani amfani. Addini an nasiha. Haka ne? An baka nasiha ka ki an ko to ya rai.
ilaha illallah.
Shi kuma wannan da za a taɓa shi din ya fi ƙarfin a taɓa shi musulmi ya shiru.
La ilaha illallah.
In kuka shiru duk munafukai ne ko abun Allah.
La ilaha.
Billahi lazi duk wanne shiru munafiki ne.
La ilaha.
Shi ne ka'idar Allah ai. Ai in ana taɓa annabi kuna shiru ko to bala'i Allah zai cillo mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba haka ba ne? To me isa ko za a yi shiru?
Ina.
To ka ji fa Abdullahi dan Abbas haka annabi ya gaya masa. Sai ga Jibril Allah yana gaida kai yana gaida Abdullahi dan Abbas. Ka ce wuta ta duniya ba za ta ci shi ba. Wutar gun Allah gaba ɗaya jahannama, jahimu, lazza, sakara, kudama, hawiya, sa'ira.
La biyu biyar
Allah ya ce haramun ne ta ci namansa dan jininsa ya cuɗanya da jininsa.
La ilaha. Ƙara lafiya.
Yaya?
La ilaha.
Magana ba ta ƙare ba? To dan Allah dan annabi wanda Allah za ka taɓa shi turo ma da godiya da gaisuwa. Yaya? Waccan mata karuwa ce.
La ilaha illallah.
Me ta yi? Sha da kare te fa. Kare! Allah ga wannan zaka gani kai kamar wulakantacce ne.
La ilaha.
Ba wulakantacce ba ne. A gun Allah yana da fada. Ka gani? Amma gani kawai shigewa ta ba na taɓa gaya muku hadisin nan. Ta zo ta shige ta sha ruwa a alar asrakiyatun a bisa kan wata rijiya. Bayan ta dawo sai tanda karen yana lasa gun da ta zub da ruwan. Ta ce kai karen nan ya kusan mutuwa, kishirwa ce ta kama shi irin wacce ta kama ni. Sai ta ajiye kayan ta ɗaya. Ta kwance zaninta ta ɗaura a jikin huffi takalmi. Ta zura bai kai ba. Ta cire mayafin kanta ta ɗaura bai kai ba. Ta duba ba kowa ta cire breziyarta ta ɗaura dan karen. Kuma Allah ya ga zuciyarta tausayin karen.
La ilaha illallah.
Ka san Allah na son mai tausayi.
Mun gode.
Bai kai ba sai ta cire ɗan tofinta. Daga ita sai pant.
La ilaha illallah.
Dan ta sha da karen nan dan tausayi.
La ilaha illallah.
Ta ɗaura ta durmi ya yi ɗebo ta zuba karin yana sha kwat-kwat ina linshi ido haka. Sai Allah ya ce kai mun gode miki, mun gafarta miki, mun baki aljanna.
La ilaha. Mun gode.
Ka isa ka ce da Allah dan me?
Ah.
Ina ruwanka?
La ilaha.
Don Allah ya bawansa abu, ba ruwanka da wannan harkar. Kai ma lallaba shi ku rabu lafiya.
Gaskiya ne.
Ba haka Allah yake ba? To kullum abin da muke cewa da musu kiyaye janibin Annabi Muhammad. Allah da kansa ina kiyaye shi, yana ba a taɓa samun ba tsarki ba a duniya, a sama da ƙasa, a cikin aljanna ba tsarkake ta ce fiyo irin jikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi azim gumun sa fa tatsa ake amfani da shi.
La ilaha illallah.
To masu irin wannan magana shi in ka ga ya sa abu sai dan ai koyi.
Na'am.
Ba yana sa turare ba?
Gaskiya ne.
To hannunsa da turare in ya taɓa yaro sai ya kwana uku bakwai yaron yana ƙanshin turare.
Ina. Gaskiya ne.
Da ya girma sai a ce ku leƙa ga hannu, sai a ce wani yaro to kansa ya taɓa.
La ilaha illallah.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Wancan turaren yana sa shi dan ya zama sunna kai ma ka sa. Ba wai ya sa shi dan wai ƙanshi a'a. Shi ya fi ƙanshin ƙanshin ƙanshi.
Annabi
Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Ba magana ba ta ƙare ba.
Gode.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
To muna bayani akan salatin Umar. To mun gama. Dama na ce zan ɗau na Uthmanu shi ma a yi. An yi na Aliyu. Yawwa sannan kuma sai mu koma kan waccan sallan nan. Mu taro wasu abubuwa.
Na'am.
Mu daɗa zuba su.
La ilaha illallah.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓa.
Amin. Amin.
Barbarewa. Allah ka bar mu da manzan Allah. Ai in ya bar mu da annabi ba rikicin, ba rintsin, ba taɓarɓarewa. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا وغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.